أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Wasitiya da ke nan Anguwar Gomari a garin Maiduguri. Insha Allah ta'ala yau yammacin Alhamis 13 ga watan 8 miladiya ta 2020, wadda shine zai da 23 ga watan Zulhijja shekara ta 1441. Majalisin mu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna tafsirin suratul Safat, kuma tsawon kamar wata guda muna ƙoƙarin fassara faɗin Allah madaukin sarki da ke cewa inna min shi'atihi la Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم.
Allah madaukin sarki ya ce inna min shi'atihi la Ibrahim, lalle daga cikin zuriya ko tsatso ko yayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam akwai wani bawan Allah, annabin Allah nagartacce mai suna Ibrahim. Idh ja'a rabbahu biqalbin salim. Allah ya ce tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yayin da ya zo musu, ja'a rabbahu, yayin da ya zo ga ubangijinsa, bi qalbin salim, da zuciya wadda take kubutacciya daga shirka, kubutacciya daga sabo. Wannan yasa muka ɗauko magana akan waye Annabi Ibrahim da kuma irin abubuwa na musamman da Allah madaukin sarki ya albarkace shi da shi, da irin rayuwa mai albarka da Allah madaukin sarki ya bashi. Daga ciki mun tattauna satin da ya gabata akan gumurzu da gwagwarmaya da suka yi kafirin zamaninsa wadda ya iddiyayin cewa shi Allah ne, wadda shi ne Maruzu. Sannan muka tattauna game da ƙona shi da aka yi niyyar yi. Yau da ikon Allah za mu ji wata ƙabiya ta musamman game da shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ita ce haifuwar ɗa na farko da Allah madaukin sarki ya bashi, Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wadda wannan shine ya zamanto silan samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana a satin da ya gabata cewa lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi hijira, ya zo wucewa ta garin ta ƙasa wajen ƙasar Masar, garin Egypt. A wannan hanyar akwai mugun sarki da Allah madaukin sarki ya jarraba Nabi Ibrahim da shi, wanda ya so ya afka wa matarsa Hajara, ya so ya afka matar shi Sara, afwan, ya so ya afka matar shi Sara, kenan matar shi uwar gidansa. To amma Allah madaukin sarki sai ya kare ta, ya tsare ta da wani mu'jiza da ya nuna tare da ita matar. Da lokacin da ya kawo hannu zai taba ta, Allah madaukin sarki sa hannunsa ya kame, sai ce ta yi masa addu'a, idan har Allah ya ƙyale masa hannunsa to yayi alƙawarin ba zai sake cutar da ita ba. To amma da yake munafiki ne sai ya sake kai mata hari na biyu, Allah ya sake makalar da hannun, ya kai mata hari na uku, ya mata masa addu'a, nan ma Allah madaukakin sarki ya cire masa wannan illa da ta samu hannunsa. To amma da ya tashi sai ya ga cewa ya kamata ya mata shi ma goma ta arziki, kina ya kamata ya saka mata da wani abin da za ta yi farin ciki da shi, tunda ba dan addu'an da ta masa ba da hannun shi za ka yi na makale. To shine fa hadama ha Hajara, daga nan sai ya ɗauki baiwarsa mai hankali kyakkyawa Hajara, sai ya ba wa Sara kyauta. Da ya ba wa Sara, ita kuma Sara ta zo da ita ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, take gaya mishi cewa Allah madaukin sarki ya tsare ni daga kaidin wannan mugun sarki, wa aqdamaha wa aqdamani Hajar, kuma sannan ya ma bani bai wannan gata nan Hajara. Da yawa daga cikin malaman tarihi Sun ba da labarin yadda aka haifa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, ɗa ne daga wajen ita wannan baiwar Hajara. Abin da ya faru asali shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda wani abu ne sananne, dukkan annabawan Allah sukan tambayi Allah ya ba su ‘ya'ya na gari. Annabi Zakariya yayi, Annabi Ibrahim yayi, dukkan annabawa suka roki Allah ya ba su zuriya tayyiba, zuriya ta gari. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma haka yayi ta roƙon Allah madaukin sarki ya ba shi zuriya ta gari. A nan za mu ci dinga cire darussa da yawa da ya kamata mu dinga ɗauka. Ba daidai ba ne idan kana son ɗa ka dinga cewa Allah ya baka ɗa kowane iri. Allah madaukin sarki zai baka ɗan da zai zama sanadiyan halakarka, zai baka ɗan da zai zama sanadiyan shiganka wuta, zai baka ɗan da zai zama sanadiyan kafircewarka. Idan za ka roƙi ɗa, ana so ka roƙi Allah sarki ya baka zuriya tayyiba. An gane? Shi yasa ma cikin suratul Furqan Allah yake ba mu labarin cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ya ce mu'minai na ƙwarai su ne wanda suke cewa ya Ubangijinmu, ka hore mana zuriya tayyiba, zuriya nagartacciya kyakkyawa. To haka ake so ka dinga roƙon zuriya tayyiba nagartacciya. Sannan ya Allah, ka sanya mu mu zamanto jagorori ga masu kiyaye dokokin Allah. Ɗanka yana iya zama sanadiyar shiganka aljanna. Akwai mutum da manzo Allah ya ba mu labari cewa za a zo filin kiyama yana da sajilat, yana da wasu makama kan ayyuka na muni, ayyuka na zunubai, amma kuma zai ga Allah madaukin sarki ya daga darajar shi a gidan aljanna, wanda shi ya san ba aikin sa ba ne, sai Allah ya daga darajar shi gidan aljanna. Ya ce ya Allah, wannan aikin da kuma na ga an bani ta goma shi na ganna a bene na kaza a gidan aljanna, ya Allah, shi kuma wannan ta ina? Manzo Allah ya ce Ubangiji ce waladaka istaghfara laka, ɗanka ne dinga roƙon maka gafara sai ya tara maka wannan ayyukan kyawawa. Shi yasa amfanin haihuwa ma ka dinga roƙon Allah ya baka ɗa na gari. Shi yasa manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adama yanqata amaluhu illa min thalathin. Idan har ɗan adam ya faɗi ya mutu, aikin shi gaba ɗaya yankewa yake banda abubuwa ƙwaya uku. Ilmin tafa bihi, manzo Allah ya ce ilimi da al'umma ke amfanuwa da shi, da kuma sadakatin jariya, sadaka da take gudana bata yanke ba, da kuma waladin salihin ya ula, da kuma ɗa na gari da yake masa addu'a bayan mutuwarsa. Ga Nabi Ibrahim ya yi roƙon Allah madaukin sarki shi ma ya bashi zuriya nagartacciya. To Allah madaukin sarki ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim. Allah sarki sai ya masa albishir da cewa zan baka. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk lokacin da bawa ya addu'a to bai rasa ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Ko dai a duniyan Allah ya baka, a duniyar da ka roƙa Allah ya baka. Idan Allah zai baka kuma ba za ka ce Allah yanzu ka roƙa yanzu Allah ya baka ba, wannan zaɓin Allah ne. Ya ga dama baka yanzu, ya ga dama baka anjima, ya ga dama baka shekara mai zuwa. Wata addu'a sai ka yi har ka manta da ita ma sai ga Allah ya baka. To ko dai Allah ya baka a duniya, ko kuma Allah madaukin sarki ya tunkuɗe maka wata musiba da za ta same ka a duniyar da wannan addu'ar da ka yi, ko kuma Allah madaukin sarki ya ɗaga darajar ka a lahira. An dai kai addu'a ɗaya daga cikin abubuwa guda uku na Annabi yake cewa suna samun ka. Dan haka Annabi Ibrahim Allah madaukin sarki ya mishi albishir da cewa zai bashi wannan ɗari roƙa. Da haka Annabi Ibrahim ya zauna a garin Baitul Maqdis tsawon shekara 20 babu haihuwa. A bayan yana ta addu'a an yi shekara 20 tukunna, har yanzu dai bai samu ɗan ba. Sai Allah madaukin sarki ya kawo sababi, kamar yadda mun sani kowane abu yana da sababi da sani da Allah yake kawowa. To ita matarsa Sara sai take ce masa ya Ibrahim, kamar yadda ka gani ni ma na gani, Allah madaukin sarki gashi har yanzu bai bani ɗa ba. Muna ta addu'a, muna ta roƙo, muna ta nema, Allah bai ban ɗa ba. To amma ina ga da za ka yadda wannan baiwattawa da sarkin ƙasar Masar ya bani, ka dinga tarawa da ita mana, na baka ita kyauta. Yanzu ta zama baiwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kenan. Da ka dinga tarawa da ita, ta iya yiwuwa Allah madaukin sarki ya ba mu ɗa ta sanadiyanta. Mun fahimta? Ta iya yiwuwa Allah ya ba mu ɗa a sanadiyan tarawa da za ka dinga yi ita. Ta haka Sarar ta ba Annabi Ibrahim Hajara, Annabi Ibrahim ya dinga tarawa da ita. Yau da gobe sai Allah madaukin sarki ya ba wa Hajara ciki, shine cikin Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Dan haka kamar yadda ka sani su mata ba su da tabbas, koriya kai da mata sai sun ci, koriya kai da jaki sai a ci kara, mata koriya kai dan ka tare su sai sun ƙwace. Ita Hajara ta samu ciki, ga Sara ba taɓa haihuwa ba ko ciki taɓa samu ba, wannan sai sa take wa Sara fankama, take mata fankama, take nuna mata isa da batsewa da cika da batsewa. To da haka Sara sai ta kai karan Hajar wajen Annabi Ibrahim cewa fa kaga bai wannan tawa Ga fa abin da ta fara mu, na ɗauke ta na baka kyauta, ka sa ta samu ciki, amma ni ce yanzu na zamanto abin kaskantarwa, ni ce abin da za ta ɗaga wa kai ma ta dinga mun shan kanshi. Da haka Annabi Ibrahim dan saboda ya kwantarwa Sara hankali, da yake ya san mace mai hankali mai nutsuwa, sai ya ce mata to ai dama baiwar ki ce kika bani, kina da zaɓin ki duk abin da kika ga dama da ita, duk wani horo da duk wani abu na nusantarwa da ke ganin ya dace ki mata. Ita kuma Hajar da ta ji an ce a mata duk abin da ya dace na horo, kuma dama uwar ɗakin ta ce, ita ce uwar gidanta ma asali, wannan yasa sai ta gudu. Ta gudu ta tafi wani waje mai nisa ta ɓuya. Can daga baya akwai malaman tarihi kamar abin da yake cikin littafin Ahlul Kitabi sukan ce mala'ika ne ma ya zo same ta yake ce mata kada ki damu, kada ki tsorata, Allah madaukin sarki zai azurta ki da wani yaro, yaron zai zamanto mafi alkhairi, zai zamanto alkhairi ma duniyan nan, wannan yaron da ke ɗauke da cikin sa zai zamanto alkhairi ma duniyan nan, da haka ki koma gida babu abin da zai same ki, koma gida. Wani yasa Nana Hajar mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ta taki ta koma gida bayan ta gudu domin ta buya. Da haka har ma yake gaya mata cewa zaki haifi wani ɗa wanda zai zamanto abin tsoratarsuwa ga dukkan wanda bai bi Allah ba, sannan kuma zai zamanto hannunsa yana kan kowa da kowa, addininsa zai game ko ina. Amma ba wai shi mala'ika yana nufin shi Annabi Ismail bai, yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda cikin sassan Annabi Ismail alaihi salatu wasallam zai fito. Malaman tarihi suka ce daga nan ta daga hannu ta gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya mata da kuma wannan tagomashi da Allah ya bata da ita bata sani ba. Da haka wannan yasa Nana Hajar ta ga cewa ba amfanin yanzu ta ci gaba da ɓuya, wanda yasa ta dawo gida, take ganin cewa babu abin da zai same shi, da mala'ika cikin mala'ikun Allah ya mata albishir da cewa ta koma gida babu abin da zai same ta. To ana nan ana nan Hajara ta ci gaba da ɗaukan ciki, tana ta nausawa, tana ta turawa, tana ta fama, har Allah madaukin sarki ya sauke ta lafiya, ta haifa Annabi Ismail alayhi salatu wassalam a gidan Annabi Ibrahim. Dan haka Annabi Ibrahim ya ji daɗi matuƙa da matuƙa da gaske. Ya ji daɗi matuƙa saboda dukkan annabi yana so ya ga ya samu ɗa saboda ya gaji annabtarsa. Wannan daga cikin hikimar da Mutallu Usaimin ya cire cewa da yawa daga cikin malamai suna ganin hikimar da yasa Allah madaukakin sarki ya kashe yayan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun suna ƙanana duka mazan. Da haka mata ne suka rage suka girma, kamar su Ruqayya, kamar su Zainab, kamar su Ummu Kulsum, kamar su Fatima, su ne suka girma, amma duka yayan shi maza duk sun rasu saboda duk dan annabi annabi ne. Da wannan ma Ibnu Kasir ne jayar da maganar cewa yayan Annabi Yusuf annabawa ne, so yayan annabawa annabawa suke zama in dai ka bi Allah, banda irin ɗana irin Annabi Nuhu alaihi salam wanda yake bin babansa. Wannan to ka san mata ba a raba su da kishi. Ita Sara da ta ga Hajar ta haihu, ɗa ya fito duniya lafiyar salau da rai, wani yasa sai kishi ya dame ta. Ta ce ma Annabi Ibrahim, ina so zan baka doka, wannan matar da ta haihu bai wannan tawa, ka ɗauke ta daina kallanta, ka san da za ka yi ta, ka ɗauke ta akan ido na in daina kallanta kwata-kwata, ba na son ganin ta. Mun fahimta? Mace kenan, ba na son ganin ta. Da haka da ita da ɗan nata kuma nake so ka ɗauke su duka, kada ka ce ma to ai ɗan baiwa ta da na baka yauta, da haka ɗanka ne, bari ka bani, ɗan ma ba na son ganin shi, a ɗauke duka su tafi tare. An gane? Wani yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗauko Hajara alaihi salam, bai tsaya ko ina da ta sai garin Makka, inda Makka take a yau. Ma a wannan lokacin babu Makka, babu kowa a wajen, babu mutum, babu kowa. Ya kawo ta inda Makka take a yau. Da haka lokacin ta zo da ɗanta jariri, dan yaron yana tsimman goyo, yana jariri ɗanye shaka, tana jego, aka ɗauko shi aka zo da shi wannan waje mai sahara, waje mai zafi, waje ma'abocin daji wadda babu ruwa babu komai. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya kawo ta ya ajiye ta a farfajiyan garin Makka, sai ya juya zai tafi. Hajara take tambaye su take cewa ya Ibrahim, a nan zaka tafi ka bar mu a wannan waje da babu ruwa, babu abinci, babu mutum, babu kowa, ni kadai mace, daga ni sai jariri. Idan yanzu abu mai hatsari ya zo, ta ina zan ba wa jariri na kariya, ballanta na kaina, kuma ni kadai ba na jin ɗuriyar mutum, ban ga mutum ba, gaba jeji, baya dai jeji, gabas da yamma, kudu da arewa, gaba ɗaya daji, baka hango mutum, baka jin ɗuriyar mutane. Dan dare yayi, inda mutane a kusa da kai zaka na hango wutar su tana ci, yadda da rana zaka na hango hayakin su yana ci, ba sa ganin komai.
Da haka Annabi Ibrahim bai bata amsa ba. Ya juya zai tafi, ta ƙara ce masa, ya Ibrahim, anan zaka bar mu ka tafi? Babu kowa a daji irin wannan? Bai bata amsa ba. A karo na uku sai ta ce masa, ubangijinka ne umarce ka da ka yaka da mu? Ya ce mata, ƙwarai Allah ne umarce da yin haka. Ta ce, to na sani in dai Allah ne umarce ka da yin haka, Allah madauki sarki ba zai wulaƙanta mu ba. Kuma yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa rizqu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Allah sarki ya isan maka. Ta ce, to ko na tabbatar Allah madaukin sarki zai bani kariya, Allah sarki zai kula da ni ko da babu kowa. Kama gaban kai tafiyar ka. Ka tafiyar ka babu komai, Allah ba zai kunyata mu ba, na sani. Saboda cikakken tawakkali ga Allah. Da haka duk wanda ya dogara ga Allah a cikakken dogaro, Allah zai kawo masa agaji, Allah zai kawo masa mafita. Dan haka daga nan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya bar dan shi Annabi Ismail da matarsa Hajara a wannan garin Makka, waje da babu komai, wanda a wancan lokacin ana kiran garin Makka garin da ake cewa Jibali Haran, ana kiran shi da gari mai yankin duwatsun Haran. To amma yanzu mu ji yadda Annabi Ismail alayhi salatu wassalam, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya nakalto maganar daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka fafata da Annabi Ismail alayhi salatu wassalam har suka kai matakin gina ɗakin Allah tare da mahaifinsa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa farkon matan da suka fara yin damara, awwal mattakaza nisa'ul manqab, asali matan da suka fara yin damara ita ce matar da ta fara yin damara min qibali Ummu Isma'il. Matar da ta fara yin damara a tarihin duniya, da mata ba su yin damara, maza ne suke yin damara. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu yana damara sa dai ba wa Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya ba Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya ba Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam damara, irin kaman ka ce belt na wrestling. Su daɗin suna yin wata damara ce mai kyau, sun haɗa ta da ƙarfe su yi ta very attractive hakan nan. To da asali maza ne suke sa damara saboda shine kayan kwalliyarsu. To amma mace ba taɓa yin damara ba, sai Sara ce ta yi domin ta batar da sawu domin yi wa Hajar horo. Shine abin da Abdullahi dan Abbas yake faɗi, cewa ita Sara ta sa damara saboda in tana tafiya, kaga idan har ka yi damara kuma kai damara ka sa zani a jikinta ko yadi a jikinta, duk inda ka taka da kafarka, wannan zan da yake bin ka baya zai dinga goge gurbin sawunka. Kuma na ganewa, yanzu duk mutumin da ya sa doguwar riga yana tafiya, in ya taka waje, ai doguwar riga inda tana jan ƙasa, ko zanin mace na jan ƙasa, ko hijabin tana jan ƙasa, yana goge gurbin sawunsa. Muna ganewa? To shi Annabi Abdullahi dan Abbas yake cewa wanda ta fara yin damara ita ce Sara, ta yi ne kuma domin tabbatar da sawu mahajara. Ita kazar matbakan li tu'affi atharuha ala Sara. Ta ɗauki wannan Hajara ce ta yi wannan Hajar mamar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, afwan, Hajara mamar Annabi Ismail ita ta yi wannan damarar, ta sa zani take jan shakasa domin tabbatar da sawu kada Sara ta kama ta. Akwai ruwaya da ta zo kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya kawo, sannan malaman tarihi da yawa inda kana karanta tarihin Annabi Ibrahim za ka ga suna kawowa cewa Annabi Ibrahim ya ce wa Sara ta hora Hajar da abin da take ganin ya dace. Sai ta ce, na yi rantsuwa akan sai na yanke gaɓoɓin jikinta guda uku. Wannan Sara ce ta yi rantsuwa cewa sai ta yanke gaɓoɓin jikin Hajara guda uku. Annabi Ibrahim bai san me za ta yanka ba, sai ya ce mata, to bari in baki shawara, in dai har kin riga kin rantse, in dai har kin riga kin rantse ba za ki fasa ba, to bari in gaya miki abin da zaki domin ki kuɓutar da rantsuwarki. Yace ki huda mata kunne ɗaya, ki huda mata kunne ɗaya, kunne biyu kenan ba, ki huda kunnen hagu, ki huda kunnen dama, sannan kuma ki mata kaciya. Wannan daidai yake da kin yanke gabobi guda uku a jikinta. Duk lokacin da aka huda ma kunne, an cire wani fata a jikinka. To wannan shine abin da ita Sara ta wa Hajara. Har ma malamai suke cewa wannan shi ita ce matar farko da aka fara mata kaciya a duniya. Ma Larabawa suna yin kaciya matan su, to amma wadda aka fara wa kaciya ita ce Sara ce ta fara wa Hajara. To ita Hajara ta yi wannan ɗamarar ne don ta gujewa Sara kada ta kama ta mata wannan horo. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ita Hajara ta gudu, sai Annabi Ibrahim ya sami tana shayar da ta ta waza ha inda albayt inda dauhatin fauqa Zamzam. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa Hajara, bai tsaya ta ko ina ba tun daga ƙasar Baitul Maqdis, bai tsaya ta ko ina ba sai da ya kawo ta jikin wata ƙatotuwar bishiya. Ita wannan ƙatotuwar bishiyan kuma tana jikin inda rijiyar Zamzam take a yanzu. Muna fahimta? A lokacin tukuna babu Zamzam din, amma in za a kusanta maka a ina bishiya take, sai ka ce tana kusa da inda aka samu ruwan Zamzam a yanzu, fi alal masjid, wanda yana sama da masallacin Harami kaɗan. To amma a wancan lokacin babu kowa a garin Makka, babu mutum kwata-kwata, ba za ka taɓa ganin ɗuriyar mutum ba a garin Makka. Kuma sannan abu na biyu, garin Makka babu ruwa a lokacin. Idan aka ce ka samu ruwa cikin kofi, to gwanda a ce ka je ka nemo zaki da ransa ya fi ma sauƙi, saboda yankin wajen gaba ɗaya shi sahara ne, babu ruwa kwata-kwata a wajen. Za ka yi tafiya mai nisa, kilomitoci za ka yi ta ci, ba za ka samu ruwa ba. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kawo Hajar wannan wajen ya ajiye ta, amma kafin ya ajiye ta ya yi mata guzurin wata yar jaka haka, da a cikin jakar akwai dabinai, sannan sai kuma wani dan salka haka, cikin ta akwai ruwa. Da haka jaka ne guda biyu, ɗaya da dabino, ɗaya da ruwa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Abdullahi dan Abbas yake cewa sai juya zai tafi, zai kuma ƙasar Sham. Ya juya zai tafi zai kuma ƙasar Sham. Da haka fatabi'at Ummu Isma'il, mahaifiyar Annabi Isma'il Hajara, sai ta bi shi. Yana tafiya tana bin shi, dan yana zuwa da ya ajiye su sai ya ce anan nake su za ku zauna. Sai ya juya zai koma, bai ce mata komai ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa ta tare shi ne a wani waje da ake ce mishi Kida. Faqalat, sai take ce masa: "Ya Ibrahim, aina tadhhabu wa tasukna bi hadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay?" Ya zaka tafi ka bar mu a wannan kwari, ba ma doran ƙasa ba, ba ma sama ba, a cikin rami, biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ya zaka zo ka bar mu a wannan kwari, wani rami wadda babu kowa a wajen, babu shuka, babu ruwa, babu mutum, babu haka zan zo rayu a wannan wajen, babu mutum, ni kaɗai mace, daga ni sai jariri? Faqalat lahu miraran, ta dinga masa magana cewa ya zai tafi ya bar su, ya zai tafi ya bar su. Amma Annabi Ibrahim waje Allah ya tafi ilaiha. Annabi Ibrahim saboda tausayi da cika dokar Allah da Allah ya ce ɗauke su ya bar su, ya bar su, ya ɗauke su da ƙasar Sham ya kawo su bai garin Makka. Annabi Ibrahim ka san kan ya juya ya kalle, dole zai tausaya mata, saboda wannan kada tausayin ta sa ya ƙi bin dokar Allah, kuma ba zai iya ƙin bin dokar Allah ba, ya gagara juya ma ya kalle ta. Da aka faƙala lahu: "Allahu amaraka bi hadha?" Tace: "Yanzu ya Ibrahim, Ubangiji ne umarce ka da yin haka da muka kamu wannan rami ka bar mu?" Qala: "Na'am." Sai ya ce mata: "Ƙwarai ko, Allah ne ya ce in kawo ku nan ramin in bar ku." Qalat: "Idan la yudai'una." Take cewa in dai kwara ka ne, Allah madaukin sarki na da tabbacin ba zai wulaƙanta mu ba, Allah madaukakin sarki ba zai tozarta mu ba. Anan malamai suka ce akwai wata matsala da ya kamata mu ɗauka anan. Annabi Ibrahim kuma kula ya ɗauko matarsa da ƙasar Sham ya kawo ta garin Makka, ya ajiye ta a wani kwarin da babu kowa, ya bar ta a hannun Allah, ya juya ya koma ya tafi ya bar ta. Haka ne? Malamai suka ce kai yanzu ba baka isa ka ce wai zaka ɗauki matarka ko ɗanka ka kai shi wani daji ka ce yadda Annabi Ibrahim ya bar Hajara da ɗanta a hannun Allah, kai ma na barka a hannun Allah, ka juya ka tafi, ba ka da wannan ƙofar. Me yasa malamai suka ce kai baka da wannan ƙofar? Saboda Annabi Ibrahim Allah ne ya umarce shi, kai kuma wa ya umarce ka? Barakallahu fikum. Kaga ta tambaye shi: "Allahu amaraka bi haza?" Allah ne ya umarce ka da wannan? Yace ƙwarai. Tace to Allah ba zai tona ba. In yanzu kai ma ka ce mana Allah ya umarce ka, sai mu ga maka cewa to wahayi ya yanki, ai na ka samu wannan sako? Sai ka mana bayani. Da haka Annabi Ibrahim Allah ne ya umarce shi, tunda ku Allah ya umarce shi, Allah zai kiyaye abin da aka yi na wanzar da umarninsa. Amma kai yanzu ba a baka wannan damar ba kwata kwata. Sannan sun maraja'at, da ya ce mata ƙwarai Allah ne ya ce aje ku anan. Hajara saboda mai cikakkiyar imani ce, bata ce uffan ba, sai ta koma inda ya ajiye su, ya ajiye musu abincinsu da ruwansu, ta koma wajen ta zauna. Fa talaka Ibrahim, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya gagara juyowa ya kalle ta, ya tattaki, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, tana kallon bayansa, ta juya da baya tana tafiya, ta samu ta zauna, shi ma kuma ya ci gaba da tafiya. Hatta iza kana inda saniya, har sai da ya zo wajen da ake saniya, haisu la yarawnahu istaqbala biwaji albayt, yayi sama, ita tana cikin rami inda yanzu ba ta ganin sa, ba ta ganin sa, shi ma baya ganin sa, tana cikin rami. Sai juyo daidai inda ɗakin Allah mai alfarma yake, lokacin babu ɗakin tukunna, nahiyar ɓangaren inda ɗakin yake. Summa da bi haula'i da'awat, ya daga hannu ya roƙi Allah, ya roƙi Allah da wayannan addu'o'i.
Da suke cikin surati Ibrahim cewa rabbana, ya ce ya Ubangiji na, inni askantu min zurriyyati, ya Allah, na ajiye wani sashin zuriyata. Anan malamai suka ce min a nan tabi'idiyya ce. Abin da ake ce min tabi'idiyya shine wani sashi. Ya Allah, na ajiye wani sashin zuriyata. Me yasa ya bai ce rabbana inni askantu zurriyati biwadin ghairi zar'in ba? Sai ya ce rabbana inni askantu min zurriyati. Min me kawo ta? Malamai suka ce saboda ya bar Sara a ƙasar Sham. Muna ganewa? Kenan kaga in ya ce ya Allah na bar zuriyata, kenan gaba ɗaya kaman ka ce Hajar ce ko matarsa. To amma sai ce ya Allah na bar wani sashin zuriyata, wani yankin zuriyata, biwadin, a wannan kwarin ya Allah wadda ghairi zar'in, Allah ba ma'abucin fitar da tsirrai ba. Allah ba a shuka, ba a fitar da, baya fitar da tsirrai, babu ruwa a wajen. Allah kwari ne, Allah sahara ne, Allah ka gani. Da ka yawo Allah ya kai Allah kukansa. Ba laifi ba ne, malamai suka ce idan za ka yi addu'a ka faɗa Allah halin da kake ciki. Shi yasa Annabi Ibrahim, Annabi Musa ya ce rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya ce ya Allah, game da abin da ka saukar min na alkhairi, ya Allah ni mai buƙata ne game da roƙonka, ni mai buƙata ne a wajenka ya Allah. Da ka babu laifi idan kana cikin wani hali ka gaya wa Allah, ka ce ya Allah ka ga halin da nake ciki, ya Allah jinya ke damuna, kaza ke damuna, ya Allah talauci ke damuna, ya Allah rashin mata ke damuna, ya Allah rashin ilimi ke damuna, ya Allah. Ka gaya wa Allah matsalar, ba laifi ba ne. An gane? Ghairi inda baitikal Muharram, Allah a wajen ɗakin ka mai alfarma. Nan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce inda baitikal Muharram, Allah a wajen ɗakin ka mai alfarma, amma a lokacin ai babu ɗakin. To ya shine daga baya za mu ji yadda zai dawo ya gina ɗakin. To ya kuma ya ce inda baitikal Muharram? Malaman tafsiri suka ce a nan akwai abin da yake nuna mana kenan. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana nuna mana ɗakin Allah ba shi ya fara ginawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye cikin Sahih Bukhari cewa wani ɗakin Allah, wani masallaci aka fara ginawa a duniya? Manzo Allah ya ce Baitullahi haram, ɗakin Allah mai alfarma da ke garin Makka. Sai sahabin Abi Musa ya ce ya manzo Allah, summa ai, sai wanne? Yace summa Baitul Maqdis, sai masallacin Qudus. Sai ce kan bainahuma, tsakanin su manzo Allah shekara nawa? Ni shi sabai ki tambaye manzo Allah tsakanin gina ɗakin Allah mai alfarma da Annabi Adam yayi da kuma gina Baitul Maqdis tsakanin su shekara nawa? Sai ce tsakanin, manzo Allah ya ce tsakanin shekara 40. Duka su bi Annabi Adam ne ya gina su. To me ya faru Annabi Ibrahim yanzu a nan babu ɗakin? Sai malamai suka ce lokacin ruwan tufa da Allah ya lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda mun karanta tarihin Annabi Nuhu a baya. To lokacin da aka wani ruwan tufa nan sai da ya shafe kowane gini, sai da ya zama babu wani gini da yake tsaye a doron ƙasa da kafafuwansa, babu shi. Da haka wannan ruwan ya cinye ɗakin Allah mai alfarma. Amma Annabi Ibrahim, Allah sarki ya masa wahayi, ya sanar da shi cewa a wannan gurbin a nan ne ɗaki na yake. Shi yasa yake cewa inda baitikal Muharram, a gurbin da ɗakin ka mai alfarma yake ya Allah. Sannan me yasa ake ce masa al-muharram? Annabi Ibrahim ya ce inda baitikal Muharram, a jikin ɗakin Allah ka, ɗakin ka mai alfarma. Malamai suka ce abubuwa da yawa Allah madaukin sarki ya haramtar da su a garin Makka, amma ya halatta kai su a wasu wajajen. Yanzu misali kamar tsintuwa, za ka kai tsintuwa a ko'ina, ka yi ciki a shekara, idan baka samu baka riƙe abinka, amma a garin Makka ba a tsintuwa. Za ka kaya yanzu ka cire ta, ka ciri ashiwaki, ka ciri sanda, ka ciri bulala, amma a garin Makka baka isa ka ciri bulala ta ko ashiwaki ko sanda ba. An tambayi malamai game da fulawoyin da yanzu gwamnati ke sawa, shin tana da wannan hukuncin? Muhammad Usaimin ya ce ai in dai an riga an shuka a garin Makka ta tsiro, kowa ya shuka ya zama haramun ka taba. Ana yin farauta akwai nawa banda garin Makka. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga zomo a lokacin aikin haji zai shigo har cikin harami, ana aikin haji yana shawagin ya san ba mai taba shi. Idan mutum ya kashe babanka, in ya shigo garin Makka ko harara kai saka masa ba. Shine garin da idan kai niyyar zaka je kai sabo ma sai Allah ya kona ka. Wa man yurifihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin alim. Kai niyyar zaka je kai zina, niyyar zaka je kai sata, niyyar zaka je kai tsintuwa, niyyar zaka je kai cuta, niyyar zaka je kai damfara, niyyar ma idan kai sai Allah mai sarki ya babbaka ka a wuta. Muna ganewa? Da haka shi yasa ake ce mai, shi yasa Annabi Ibrahim ya ce inda baitikal Muharram. Rabbana, sai Annabi Ibrahim ya sake kiran Allah.
Ya ce, ya Allah, ya Allah, li yuqimus sala, Allah na yi haka ne domin su tsaye da sallah. Lam a nan malaman lugha suka ce lamu kai ce, akwai lamu ta'alil, akwai lamu kai. Domin lami kai ce lamin cikin nama domin. Kenan Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah, na ajiye zuriyata a nan ne domin su tsaye da sallah gare ka. Muna fahimta kuwa? Li yuqimu sala, domin su tsaye da sallah ya Allah gare ka, saboda nan ita ce za ta zamanto alƙiblan dukkan mutanen duniya. Da haka wanda yake sallah a kusa da nan kenan ya fi kusa da alƙiblar sama da kowa da yake a sassan duniya. Sannan malaman tafsiri suka ce makula da ayan nan, Annabi Ibrahim bai kira komai cikin rukunan musulunci ba sai ya ce rabbana li yuqimu sala. Bai ce rabbana li yuwahhidunaka, bai ce ya Allah domin su kadaita ka da bauta ba, bai ce ya Allah domin su ba da zakka ba, ya Allah domin su yi aikin hajji ba, ya Allah domin su yi azumi ba, duk bai faɗa ba, sai ce rabbana li yuqimu sala, domin su tsaye da sallah. Sallah kawai ya kira. Malamai suka ce hikimar a nan shine saboda falalar sallah, da kuma sallah ita ce ibada mafi kulluwa bayan kalmar shahada. Ai dama babu wanda zai rayu a garin Makka, Allah ya sani ba wanda zai rayu a garin Makka da sunan ɗan gari sai musulmi. An gane? Shi yasa an san an wuce matakin musulmi, sai ce da yuqimus sala, domin su tsaye da sallah. Faj'al, sai ce ya Allah ina roƙonka, ya Allah ina roƙonka, faj'al, ka sanya afidatan minan nas. Allah ka sanya. Anan malaman tafsiri sun yi fassara guda biyu na cewa faj'al afidatan minan nas. Wasu suka ce afida abin da ake nufi shine zukatan mutane, kamar da Allah yake cewa kazalika yuthabbita bihi fu'adaka warattalnahu, kazalika linuthabbita bihi fu'adaka warattalnahu tartila. Allah ya ce mun saka maka Qur'ani domin mu tabbatar da zuciyarka, mun saka maka Qur'ani daki daki, kadan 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 kadan, ba a lokaci guda yin 60 ba, don mu tabbatar da zuciyarka. Ka karanta Qur'ani matuƙar karantawa. Wasu suka ce a'a, nan afida daga fu'ad, fu'ad daga tawaga. Faj'al afidatan minan nas, ba wai zukatan mutane ba, ya Allah ka sanya gungun mutane, tawagan mutane, daga alwufud ne. Kamar da ake cewa lokacin da Allah ya saba da idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja wa ra'aita an-nas yadkhuluna, lokacin mutane suna zuwa wufud da jama'a jama'a, gungu gungu, tawaga tawaga suna shiga musulunci. To al-afida nan wasu malamai sai suka ce jam'u wufud ne. Wufud shine jama'an mutane masu yawa. To shine abin da Annabi Ibrahim, wasu malaman tafsiri suka ce yake nufi da ya Allah ka sanya tawagan mutane masu yawa su dinga zuwa suna bauta a jikin wannan ɗakin da yake ɗakin ka ya Allah, wadda Annabi Adam ya gina, zan dawo sake gina shi. Kuma dukka biyu in kuka kula, Allah madaukin sarki ya tabbatarwa, malaman suka ce dukkan biyu Allah ya tabbatarwa Annabi Ibrahim. Idan ma aka ce zuciya ce, babu wani mutumin da yanzu yana rayuwa a nan wanda zuciyar shi baya so je garin Makka, babu shi. In dai musulmi, sai dai arni ne. Kuma idan ka je kaso ɗaya, to kwaɗayinta ya ƙara shiga zuciyarka kenan. Garin Makka kenan. Haka Ibn Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, ya ce duk mutumin da bai taɓa zuwa garin Makka ba yana son ya je. Idan kuma ya je, to kaga duk abin da baka san shi ba sai ka san shi, zaka ji jaraba ka gare shi ta ragu. Garin Makka idan ka je so ɗaya, to kwaɗayin ka je kai na ƙara shiga zuciyarka. Ibn Baz alaihi rahmatullah, lokacin da yake garin asibiti zai rasu, roƙon da yake wa Allah ya ce, ya Allah, na yi aikin hajji guda 46, Allah ina roƙonka ya Allah kada ka ɗauki rayuwata a wannan kwanciyar da nake, Allah ka bani lafiya in yi na 47 kafin na mutu. Dan Makka ne, haihuwar garin Makka, ya yi aikin hajji 46, amma yana roƙon Allah ya sa ya yi na 47 kafin ya mutu. To ga kenan afidatan mina zukatan mutane din, in muka ɗauki wannan fassaran shi ma yayi. In muka ɗauki fassaran wufud shi ma kuma wa azifin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin, sai Allah ya ce fajjin amik, tawaga masu yawa daga nesa sassan duniya su dinga zuwa, liyashhadu, kaga jami'i ne, manafi alahum wa yadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Da haka Allah mai sarki ya karɓi wannan ma cewa in ma ana nufin jama'a masu yawa su dinga zuwa ɗakin Allah suna bauta ne, shi ma yayi hakan. Gashi na za a ga jama'a jama'a daga Najeriya mutum dubu nawa, daga ina mutum dubu nawa, daga ina mutum miliyan nawa, daga ina mutum miliyan nawa, haka suke zuwa jama'a jama'a, gungu gungu, kuma sannan zukatan su kowa a kwadaice ke da je ga ɗakin Allah mai alfarma. Malaman tafsiri suka ce nan inda Allah yake cewa minan nas, minan nas, faj'al afidatan minan nasi, bai ce faj'al afidatan nasi ba. Inda ya ce Allah ka sanya zukatan duk mutane, to da arne da musulmi kowa sai yayi kwaɗan ya je garin Makka, inda ba a kawo min ɗin nan ba. To amma sai ka min tabi'idiyya ce, ya Allah ka sanya Zukatan sashin wasu mutane. A nan malamai suka ce min wani sashi din abin da yake nufi shine iya musulmai, ya Allah, banda arna. Kisa za ka kafi ka kira masa garin Makka sai ya ji ma ran shi yana ɓaci. Amma yau kuma yanzu da suka kira mishi garin Makka, ya zagi garin Makka, ya zagi Ka'aban, ya zagi duk ma musulman duniya. In kuka ci gaba da magana da shi, ka fahimtar da shi musulunci, ya musulunta, sai ya gaya mishi cewa ko na abu rukuni aikin haji da ake zuwa, ya take da kuma Allah ya sa masa san abin a cikin zuciyarsa. Mun gane? To shi ne ma'anan min faj'al afidatan minan nas, min a nan tabi'idiyya ce, gina iya mutum yake nufi. Tahwi ilayhim, Allah zukatansu ya zama yana karkatuwa, yana karkatowa zuwa ga shi wannan ɗakin. Tahwi ilaihim, Allah ta da karkatowa zuwa ga wannan zuriyar tawa da za su zo su rayu a wannan wajen da kuma ɗakin da za a gina. Allah ka sa zukata ta zama suna karkatowa zuwa gare shi. Sannan warzuquhum min samarat, Allah ka azurta su daga ƴaƴan itatuwa masu daɗi. La'allahum yashkurun, Allah da fatan za su zamanto masu godiya gare ka. Da wannan malamai suke cewa duk lokacin da Allah madauki sarki ya baka wani arziki, kowane iso ake ka gode wa Allah. Arzikin lafiya ka gode wa Allah, arzikin ilimi ka gode wa Allah, arzikin tufafi ka gode wa Allah, arzikin abin hawa ka gode wa Allah. Ko me idan Allah ya baka, in dai da baka da shi Allah ya baka, to ka gode wa Allah. Me hikima? Malamai suka ce saboda Allah masarki yana baka abin da baka roƙe shi ba. Abin da Allah ya baka baka roƙe shi ba su suka fi yawa abin da ka roƙe shi wanda ya baka. Abin da Allah ya baka wanda baka roƙe shi ba su suka fi yawa akan abin da ka roƙe shi ya hana ka. Idan zaka ce na roƙi Allah, na roƙi Allah bai bani kaza ba, to sai ka lissafa kuma abu nawa Allah ya baka. Muna ganewa kuwa? Abu nawa ka roƙi Allah ya baka? Baka roƙi Allah lafiya bai baka, baka roƙi Allah ido bai baka, baka roƙi Allah ji bai baka, baka roƙi Allah tufafi bai baka. Dan ka roƙe shi kuɗi kawai baka shi kenan sai ka ce Allah ya maka laifi? Abu nawa Allah ya baka? Abu nawa kake gani gashi kana da shi Allah ya baka, wanda Allah wani yana yi ma ruwa a jallo idan zai ƙara da dukiyar shi ya samu wannan abin zai bayar, kai kuma gashi Allah ya baka baka bashi ko naira ba. Ka ji ICU kaga mutumin da ya mallaki biliyoyi, biliyoyin gashi nan ba za su masa amfani komai ba. Kai kuma gashi nan Allah ya baka lafiya, baka da abincin da zaka ci ma yau, amma kuma idan ka je ka fara faskare faskare ka dinga nishi, sai ka fara faskare tun ƙarfe 7, ƙarfe 7 ne magana faskare. Mai arziki ga arzikin babu lafiya, inda ana canje ya ɗauki arzikinsa ya baka, ka bashi lafiya, aida ka bashi lafiyar ka aida zai karɓa. Akwai mutumin da na gani ya ce wani yaro idan zai ba, ya samu kidney failure, ciwon koda, aka ce sai an samu wanda zai bashi koda guda ya gwada ta wani yaro, aka ce wannan yaron zai iya baka koda. Ya ce wa yaron idan yana so dukkan dukiyar sai ɗauka dan ya bashi koda ƙwaya ɗaya. Yaron ya ce ni bana son komai, da yake yaron soko ne, ya ce ni bana son komai sai ka siya mota. Ya bashi kodan mu aka siya masa mota. Eh mana. Shi yasa kaga la'allahum yashkurun. Shi yasa ake so duk, shi yasa Annabi Ibrahim ya roki Allah ka sa zukatan mutane tana karkatowa zuwa gare su, zuwa ga wannan garin da wanda suke rawa wannan garin cikin zuriyata da ƴaƴana ya Allah, da ɗakin ya Allah. Sannan ƴaƴana da za su zanna a wannan wajen, zuriyata da za su zauna a wannan wajen, Allah ka azurta su domin ka azurta su ƴaƴan itatuwa, la'allahum yashkurun, Allah domin su zamanto masu godiya gare ka. Duk lokacin da Allah ya baka arziki yana so ka ƙara godiya gare shi, saboda arzikin da zai baka ka gode mishi Allah ƙara maka zai. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Shikenan daga nan Annabi Ismail, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya juya tafiyarsa, ya bar matarsa da ɗanta jariri a wajen. Mama Annabi Ismail sai ta ɗauki ɗanta ta ɗaura a cinye ta fara bashi nono. Idan ta ji kishirwa sai ta ɗauki wannan ruwan da aka bar mata a salka tana sha. Idan ta ji yunwa ta ɗauki ɗan wannan dabinon tana ci. Hatta idza nafada ma fi siqa'i. Ka san yadda gobe zara ba ta barin dami. Wannan ruwan da ke cikin wannan salkar tana ɗan kurɓa, tana ɗan kurɓa sai ya ƙare. Ishirwa ku ta dame ta. Ɗanta ma ishirwa ta dame shi. Shine wa atisha wa atisha ibnuha. Ishirwa ya dame ta, ishirwa ya dame ɗanta. Wasu malamai suka ce saboda ishirwa da ya dame ta har ruwan nonon ta ma ya yanke. Idan mace bata sha ruwa tana za ta samu ruwan nono? Babu, ruwan nonon ta ma ya yanke. Daka Annabi Ismail ya zama ya babu nonon da ma zai sha yanzu, yunwa ta dame shi, ga yunwa ga ishirwa. Daga nan wajalat tanzu ila ilayhi yatalawwa. Ɗanta da ya yunwa ta dame shi, ga ba ruwan nono, ga babu ruwan da zai sha, kawai sai fara kuka. Ya fara kuka sai fara bori, yana ta shura kafa, yana ta bori, yana ta birgima jariri saboda yunwa, ga yunwa ga ishirwa. To ka san uwa kuma idan ta ga Ɗanta yana cikin wani yanayi na tashin hankali, ita ma sai hankalin ta tashi. Shi yasa malamai suka ce babu mutumin da rashin lafiyan ka zai sa shi rashin lafiyar da ta fita ka sai uwa kan ɗanta. Idan baka da lafiya, mamarka sai ta shiga damuwa, rashin lafiya sai ya kama ta, rashin lafiyar da ma ya fi naka. Kai ne ma kana cewa mama kwantar da hankali ki mana, da sauƙi fa jikin nawa, ita amma ta kiɗi mai ta ruɗi. Sai uwa. Allah ka biya iyayenmu. Da haka ita mamar Annabi Ismail ta ga ɗanta yana wannan birgima, yana wannan borin, fantalaqat karahiyata an tanzur ilayhi. Da haka sai ta juya ta bar shi a inda yake akan shimfiɗa, saboda gudun kada ta ga halin da yake ciki da irin ɗimaucewa da ya shiga da birgima da yake yi, saboda kada ta gani sai ta juya ta bar ɗan a wajen. Muna ganewa? Ta bar shi akan shimfiɗa, ta tafi ta ƙyale shi, ta bar inda yake, saboda ba za ta yi juranta ga ɗanta irin wannan halin ba. Da haka tafiya da ta fara, fa wajadat safa aqrabu jabalin fil ardi ilayha. Tana fara tafiya sai zama dutsen Safa shine farkon dutsen da yake kusa da ita a hanyar da ta ɗauka za ta tafi inda take so ta nufata, bar san ma ina za ta ji ba. Ita dai kawai ta dai yi kaka, ina za ta je ita ma ba ta sani ba. Da haka ta tattaka ta hau, ta tsaya akan Safa. Ka san duk lokacin da mutum ya hau kan abu mai tudu zai hango abu da yake nesa da shi sosai. Sun mastaqbalatil wadi, da ta hau can sama ta leƙa ta leƙa ta leƙa, bata hango mutum ba, bata hango gari ba, bata hango bukka ba, bata hango hayaki ba. Summa istaqbalat alwadi tanzuru hal tara ahadan. Da ta juya inda ba kwarin ba, kamar ta bar ɗanta a nan, sai ta hau dutsen ta kalli can. Da ta gare bata hango kowa ba, sai ta juyo ta kalli cikin kwarin, ko tsammanin ta za ta hango wani a cikin kwarin. Mai yiwa da tana ciki ne bata gan shi ba, yanzu ai ta hau saman dutse, mai yiwa ta hango mutum. Falam tara ahadan, bata ga kowa ba. Daka kaga yanzu amfanin zamanta akan dutsen Safa kenan babu. Wanda yasa sai tattaki tattaki ta sako daga kan dutsen Safa. Daka sai da ta shigo cikin kwarin inda ɗanta yake, sai ta ɗaga zaninta da ta sa zaninta da yake jikinta, ta ɗaga har sai da ma ƙaurinta ya fito. Saboda kaga yanzu wani tafiya ne za ta yi a cikin rami, a cikin kwari, kuma da tana bukatan sai ta yi sauri, saboda ɗanta yana ƙara shiɗewa, yana ƙara ihu, yana ƙara kuka. Da haka daga nan sai ta ɗan ji sun masa sa'il insani majhud hatta jawazat alwadi. Da ta ɗaga zaninta sai ta fita a guje tana sauri har sai da ta wuce cikin kwarin, ɗantan ma yana kuka amma ta wuce shi. Su ma marwa, ba ta tsaya ko ina ba sai da ta zo kan dutsen Marwa, faqamat alaiha, sai ta hau ta hau ta je sai da je koluwansa sai ta tsaya. Wa nazar hal tara ahadan, ta tsaya ta juyo ta gani ko za ta leka can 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 baya ko za ta ga mutum, ba ta ga kowa ba. Sai ta sake leƙowa cikin kwarin ko za ta ga mutum, ba ta ga kowa ba. Wannan shine abin da idan ka je aikin hajji, a cikin rukunin aikin hajji akwai as-sa'i bayna Safa wal Marwa. Yanda ta yi nan haka za ka yi. Manzo Allah ya ce za ka je ka hau dutsen Safa, idan ka hau sai ka juyo, sai ka kalli ɗakin Allah mai alfarma, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Za ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah nasara abda wa sadaqa wahda wa hazama al-ahzaba wahda. Za ka yi wa Allah wannan kiran, sannan ka roki Allah, ka roki Allah bukatunka, sai ka sako, sai ka je ka hau dutsen Marwa. Irin wannan addu'a za ka juyo kalli ɗaki ka yi. Kaga yadda aka samu wannan addu'a shine mamar Annabi Ismail ce ta yi. Da ta hau ta leƙa wajen sai ta juyo ta kalli kwarin. To a lokacin ba ɗakin ballantana ko ba da san me a wajen ballantana ita sai addu'a. Kallon da ta yi sai manzo Allah ya ce mu ba kallo kaɗai za mu yi ba, za ka kalli ɗakin Allah kuma sai ka yi addu'a. Ita kallon da take domin duba mutum, kai kuma sai ka yi kallon domin duba Allah ya biya maka bukatunka. Haka ta yi hasu bakwai. Daga nan aka samu as-sa'i baina Safa wal Marwa. Shi sa Allah ya ce inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Babu laifi, malamai suka ce a nan juna ba tana nufin babu laifi a ban mustahabi ne, a tana nufin wajibci ne kai sa'i tsakanin Safa da Marwa. Wannan shine farkon sa'i da aka fara a tarihin duniya tsakanin Safa da Marwa. Sannan mamar Annabi Ismail ce ta fara, kuma sannan kowanne daga Safa ka zo Marwa kayi ɗaya, daga Marwa ka koma Safa kayi ɗaya, haka ake yi. Za ka yi guda bakwai, za ka yi uku kana sauri, sai ka yi guda huɗu kana tafiya a hankali kamar da ta yi. Dan daga baya ta zo ta gaji, har tana ganin ta ma cire tsammanin ba za ma ta ga mutum bai, ta fara kawai tafiya a hankali saboda ta cire tsammani. Abdullahi dan Abbas yake cewa fa zalika sa'in nas bainahuma, wannan shine abin da ya kawo mutane suke sa'i tsakanin Safa da Marwa. Falamma ashrafat ala Marwa, to lokacin da ta zo dutsen Marwa zuwa na ƙarshe na bakwai, Da ta hau, wanda daga shi da ta sako, ba ta sake zuwa ta hau kan dutsen Safa ba, sai ta ji wani kaman alamar murya, alamar motsin mutum haka. Muna ganewa? Sai ta ce sa, ta ce kaman ina irin ka ji ba kai tsammanin zaka ji shi ba, ka ce ah, ni kaman muryar mutum nake ji ne, kai kadai zaka dinga magana ba. Sai take cewa a'a, kaman muryar ni fa kaman muryar mutum na ji fa, bari yi shiru in ji, bari yi shiru in ji, kaman fa murya, kaman motsin mutum nake ji, bari yi shiru, bari yi shiru. Ita da kanta take wa kanta magana. Da aka ta sa kunne sosai dan ta ji ko akwai mutum tabbas a kusa da ita. Can sai ta ce ƙwarai da gaske na ji motsin mutum. Take cewa in kana inda ka ga wasu, ta ce dan Allah kowaye ne a nan na ji motsinsa, dan Allah idan akwai abin da zai taimaka min da shi zai taimaka min. Motsi ta ji. Fa idza hiya bil malaki inda mawdi Zamzam. Duba da za ta yi sai ga malaika Jibril a wajen rijiyar Zamzam, lokacin babu Zamzam, inda gurbin rijiyar yake, kawai sai ga malaika Jibril a tsaye. Fa ba ta bi aqibihi aw qala bi jinahihi, kawai sai ya sa diga diginsa, a wata riwaya ya sa fifikensa, yayi wa ƙasa duka ɗaya da ta fashi hatta zahara ma kankace mai duka ɗaya mata wani ya fita, kawai sai ruwa ya bugu. Da babbar damuwar ta me? Ruwa. Waje Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. Dan adam yana buƙatar ruwa dan ya rayu. Kawai sai ta ga ruwa. Faja'alat tahudu wa taqulu bi yadiha haka. Abdullahi dan Abbas manzo Allah ya kusanta musu, sai ta sa hannunta tana ƙoƙarin tattare ruwan kada ya mata ambaliya ya shiga mata kaya kuma ta tafiya. Sai ƙoƙarin ta tare shi haka, ta dan masa dan masaran kasa wanda ruwan ba zai tsallake ya fita ba. Da haka ta dinga ɗiba kuma tana zuba ruwan a cikin gorarta, ta dinga kwamfata da hannu. Akwai kusan salka da Annabi Ibrahim bar mata babu ruwa, ta dinga kamfata da hannu tana zuba, ita tsammanin ta ruwan zai janye ne, ta ɗibi na ɗiba kar ya janye, ta dinga ɗiba ta cika gorarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yarhamullahu ummu Isma'il. Annabi yake cewa Allah ya ji kan mamar babana Annabi Isma'il, law tarakat Zamzam, ina ma a ce ta bar ruwan Zamzam, ba ta tara mai wannan ƙasar da ta tara ba. Law lam tagrif min al-ma'i, ba dan ta tattare ruwan ta ɗiba a cikin sarkar ta tara ƙasa ba, lakana Zamzam ainan muhayyanan. Manzo Allah ya ce ba dan ta tare shi ba, da ya zamanto duk ruwan da za mu na sha yanzu ruwan Zamzam ne, kawai ruwa na malale ne, kawai da na malale ne wallahi. Ba maganan ka je kana siyan 10 lita 10,000, 10 lita sun shi 10,000, ka dan ƙaramin roban nan ma fa 200. To da babu, da yanzu da Zamzam za ka yi wanka, Zamzam za ka sha, Zamzam za a dafa ma tuwo da shi. Ka je mai Indomi ka ce zuba ruwan Zamzam ka dafa mai Indomi. Eh mana, me yasa Allah ya tare? In kana shi ruwan Zamzam ko rashin lafiya ba za ka yi ba. Manzo Allah yake cewa ma'u Zamzam lima shuriba lahu, duk abin da ka sha ruwan Zamzam domin shi haka zai ma wannan aikin. In ka sha dan ya baka lafiya, lafiya zai baka. Akwai wani cikin magabata ya taba zuwa, wani sahabin manzo Allah ya taba zama wata 2 a garin Makka, kwana 60, ya ce babu abin da yake sha sai ruwan Zamzam, kuma sai da ya ƙara kiba ya ƙara ƙoshi ya yi naman ya yi lafiya, ba tuwo, ruwan Zamzam kawai yake sha. A cikin littafin The Miraculous Healing of Zamzam na Turanci, malami yake cewa akwai mutumi da kansa ya dame shi. Kansa, wata riwaya wata mata ce kansa ya dame ta, ta je likita ba ta dillan cewa kawai ta koma gida tana mutuwa ta yi. Sai da ji labarin wannan hadisin na manzo Allah ya ce ruwan Zamzam da abin da ka sha domin shi haka zai maka aiki. Kawai sai ta biya kuɗi tafi garin Makka umra. Ta zauna a garin Makka ba a cikin harami ba abin da ke sha shi ruwan Zamzam. Da sai wata biyu ta koma, likitan ya gwada ta, wallahi da ya gwada ta ya ce ya nemi kansan ya rasa, ya warke. Allah kuma yasa manzo Allah yake cewa da ya zama to ainan muayyan. Da haka annabi Hajar daga nan ta sha, ta shayar da ɗanta. Mala'ika sai ya ce mata kada ki tsorata, kada ki tsoron wani wai wannan zai ɗauke har ki zo ki halaka. Na ga kina ta tattarewa, kina ta cika salkar ki, kada ki damu. Wannan ruwan fa innaha huna baitullah, ya ce wannan ruwan yana nan dindindin forever forever. Kuma sannan a nan akwai ɗakin Allah madaukin sarki. Ɗankin nan da kike gani da shi da babansa su za su gina ɗaki. Ita a lokacin ta samu labarin cewa shi za su samu ɗakin Allah a wajen. Ce ɗankin nan da yanzu ke shayar da shi da babansa su za su zo su gina ɗakin Allah a nan inda kike. Kaga ya ce da ƙara samun nutsuwa da jin daɗin gwanda ma shi da aka je ta a wannan wajen. Da haka Kuma sannan Allah madauki sarki ba zai wulaƙanta zuriyar wannan dan naki da zai haifar a nan ba. Kwantar da hankalinki, Allah zai riƙe zuriyar, ba zai wulaƙanta da su har ƙarshen rayuwarsu. Da haka asali ɗakin a lokacin da yake bata wannan labarin, inda ya nuna mata wajen babu ɗakin, amma sai dai duk lokacin da aka ce an yi gini, yanzu kamar wannan masallacin ashe misali an rushe shi, zaka samu akwai dan foundation shi za a dan gani ba, za a dan ga dan wani tudu cewa an taɓa rushe gini a nan. To kawai ta dan ga wani dan tudun ƙasa, ya ce kin ga wannan tudun ƙasan nan ne inda gurbin ɗakin Allah yake, amma ruwan tufa da ya zo ya ci shi ya rushe shi, shine sai ya bar wannan tubalin. Kuma ga wasu malamai suka ce asalin asasin shi tun da kasan bakwai ya taso. Wata ran muka samu lokaci dogo za mu magana akan yadda ɗakin yake gaba ɗayansa, da yadda ginin yake, da yadda aka tada ginin. Ita rijiyar Zamzam za mu magana akan manya-manyan idanu da suke bata ruwa. Tana da idanuwa manya-manya guda huɗu, babba a ciki an ba wani baturen Ingila ya yi aiki a kanta. Da ya yi bincikensa duk duniya ba wanda ya kai shi sanin ruwa da bohol. Wannan baturen ba duk duniya ba wanda ya kai shi sanin ruwa da harkar bohol. Da ya zo yana bincike akan ruwan Zamzam, ya ce bai taɓa ganin ruwa fiyo irinsa ba. Ya fi ruwan dutse fiyo, ya fi ruwan sama fiyo, ya fi komai fiyo. Ya ce kuma da yake bin rijiyar, ya zo ya ga rijiyar tana da hanyoyi da ke kawo mata ruwa, hanyoyi guda uku. Ya ce ya ga hanyoyi ƙanana guda biyu, amma akwai wani babbar hanya da ya ga ya bi ta, ya ce ya ga ta je ta tike ne a tsakiyar ɗakin Allah mai alfarma. Ya sa manzo Allah ya ce ma'u Zamzam ma'u min aljanna. Idan ilimi shi dole tsaya a wajen, idan an tafi aljanna ne. Ruwan Zamzam ruwa ne daga aljanna. To da haka sai dan wannan tudun nan ne ɗakin Allah. To amma ruwan sama duk lokacin da ruwa zai zo sai dai ya dan bi ta gefe, ya dan bi ta gefe, in dai ba ruwan da zai sha kansa ba. Lokacin da aka samu irin ambaliya da yake kaga wajen ai kwari ne, zai bi ta gefen ɗaki, bi ta gefen ɗakin, amma wannan tudun yana nan asalin inda ɗakin Allah madaukakin sarki yake. Da haka annabi na Hajar da ɗanta haka suke zaune a wannan wajen. Wata rana sai wata tawaga na Jurhumawa suka zo wucewa. Jurhumawa malamai suka ce su ne farkon wanda suka fara magana da harshen Larabci. Harshen Larabci su ne farkon da suka fara magana da harshen Larabci. Sannan shugabansu shine Mudat ibn Amru, shine shugaban Jurhumawa, shine Mudat ibn Amru. Sannan suna da garinsu, masaukinsu inda garinsu yake yana kusa da garin Makka, amma ba inda in kana garin Makka zaka hango mutum ba, dan da suna kusa za ta hango su ai. Amma dai in kai tafiya su ne farkon jama'a da zaka fara tarwa in ka bar gari. Da haka mutane da masu safara su je garin nan, su je garin nan, sun saba suna wucewa ta hanyar garin Makka. Wata rana sun zo sun yada zango a bayan dutsen Safa. Akwai wani tsuntsu, wani tsuntsun ba a taɓa ganin sa sai inda akwai ruwa, baya taɓa rayuwa sai inda akwai ruwa. Din da ba ruwa ba zai ma rayu wajen, mutuwa zai. Shi kullum yana kan ruwa ne. To sai suka gan shi yana shawagi, sai wanda daga cikin su yake cewa to ya aka yi mun wuce wajen nan ba mu ga wannan tsuntsun da ke bin ruwa ba, yanzu kuma yaushe ne watan mu ne tafiya, gashi mun dawo mun ga har tsuntsu ya fara kewaye wajen nan, alama cewa wajen nan fa an samu ruwa. Bai suka samu wani dan aike, wata ruwaya tace mutum ɗaya, wata ruwaya tace mutum biyu, suka tura suka ce ku je bayan dutsen nan ku duba mana da gaske ne akwai ruwa, tunda mun ga wannan tsuntsun a wajen. Suna zuwa suka samu ruwa, ga Hajara ga ɗanta Annabi Ismail tare da ita, ga ruwa, ita kadai ce a wajen, ƙwallon kwal. Sai suka gaya wa ubannin gidansu cewa ƙwarai da gaske mun ga wata mata da ɗanta suna rayuwa a wannan wajen, kuma an samu ruwa a bayan wucewar mu. To shine sai mutane suka ce to mu zo mu roƙe ta, tunda dama garin mu bai da nisa daga nan sosai, kuma ba mu da ruwa, wani lokaci sai mu tafiyan kilomitoci masu yawa sannan muke samun ruwa. In za ta yadda ta ba mu lokaci, ta ba mu dama mu zo mu zauna mana a nan. Hajara ta ce babu laifi, na ba ku dama ku zo mu zauna tare, amma da sharaɗi ba wanda zai mulki ruwan nan ya ce shine shugabansa, babu. Saboda in ta haka za ta mai da ruwan talaka ba zai samu ba sai ya sha wahala. Ta ce ni ma Allah ne bani, ba wayo na ba, da haka ruwan na kowa ne, duk wanda yake da buƙata ya zo ya ɗiba, ni ma ba ni da wani ta cewa kansa, kowa yake buƙata ya zo ya ɗiba kawai. Wannan yasa Jurhumawa suka yada zango a wannan yanki na garin Makka. Shine abin da ya kawo Larabawa a wannan wajen. Mamar Annabi Ismail tana son mutane, ba ta son zama ita kadai, dama dole yasa take zaune ita kadai. To amma ba yadda za ta yi sa ta zauna iya wannan lokacin babu mutum, da ta ga mutane ta ji daɗi a ranta. Mutanen da suka zauna tare da ita, Annabi Ismail haka ya dinga rayuwa yana wasa da yaran su, suna gaban dutse, su kuma suna bayan dutse. Annabi Ismail ka sa abinka da yaro, ni tashi zai shiga cikin yaran su su yi wasa, zai shiga cikin yaran su yi wasa, har ya zama saurayi.
To amma da ya zama saurayi, su suna yin larabci dama. To amma larabcin su irin larabcin gargariya ɗin nan ne, broken. Annabi Ibrahim, Annabi Ismail shi da ya koyi larabcin, fa afsahaha, sai ya mai da larabcin fiyo irin wanda muke yin nan. Kuma abin mamaki, da ya girma sai zama kowane mutum a cikin mutanen yana ƙaunar sai yana kansa. Sai ga sanadiyan mamarsa an samu ruwa, gashi dan annabi, ba lokacin ba san baban shi waye ba, amma kawai haka Allah ya sa soyayyarsa a cikin zuciyarsu. Da haka da ya girma sai suka aura masa mata, suka ce gaskiya ya kamata a cikin mu baka mata. Sai ce to babu laifi. Aka ba wa Annabi Ismail salatu wassalam mata, wanda shine abin da za mu ji sati mai zuwa, yadda aka fafata tsakanin Annabi Ibrahim da matan Annabi Ismail alaihi wassalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan mai tambayar yana cewa, tambaya ta farko: assalamu alaikum malam, tambaya na shine mutum ne idan ya kwanta bacci da rana yana mafarkin azaba, amma idan da daddare baya yi, ya matsayin mafarkin nashi? To ka lazimci yawan addu'a. Idan kana mafarkin azaba ka dinga tashi. Manzo Allah ya ce duk lokacin da kai mafarki wadda mai tsoratarwa, wadda ba a so, manzo Allah ya ce ka tashi ka juya gefen ka na hagu, sai ka isti'aza ka tofa. Lokacin da mafarkin azaba ya yawaita gare ka, ka tsaya ka duba rayuwarka sosai, me wa Ubangiji ne yake ƙaunar ka. Idan har kana da wasu laifuffuka da ka san kana wa Allah, zunubai manya da ƙanana, to ka tuba ka koma ga Allah. Allah masarki yana son ka ne ma yake maka wannan flashing din ka gani kafin ka je can ka ga babbar. Da haka ka tuba ka koma ga Allah sosai sosai. Muna ganewa? Wallahu alam. Wannan kuma tambayar shi ta biyu yake cewa mutum ne wai yana da yara guda uku manya da mamarsu, sai saki mamar tasu. Daga baya mamar tasu mata zo ta rasu, to sai baban su sai ya aure mata guda biyu, daga cikin su akwai ta budurwa. To daga baya ita ma kuma suka samu matsala da uban, sai ya sake ta. Shi yaran sun dama wai sun bar gari, ita ma kuma wannan matar budurwar da ya sake ta sai ta bar garin da ta zama aure, sai ta koma inda shi kuma wannan yaron yake. Da suka yi can sai suka yi jami, sai shi wannan yaron ya ganta a matsayin bazawara, sai ya aure ta kawai. Rana ɗaya sai yaron ya ce mata, kaga kinan alama kinan bayan uwarsu ta fita a gidan, dan gidan ta fita a gidan, su ma ba sa gidan kenan ko sun tafi yawon neman su ma. To daga baya sai ya ce mata wai yana so su zo ta ga gidansu. Da suka zo za ta ga gida, da suka zo ƙofar gidan sai ta gane cewa wannan gidan tsohon mijinta ne. Ashe baban yaron shine mijinta na fari. To shine wai sai ta ki shiga gidan, ya matsayin auren su? Ai daga lokacin da aka zo ƙofar gidan ta ga nan gidan tsohon mijinta ne, ta tabbatar ba zato ba, ta tabbatar gidan nan ta sani cewa mutum ɗaya ne a gidan, ba gidan haya ba ne, gidan shi na kansa ne, kuma shi ne wanda ya aure ta. Aka yi throwback, aka je aka ɗauko labari cewa it babansa ne aure ta, ya tabbatar babansa ne. Daga lokacin ta zama uwarsa. Haka Allah ya faɗa ko cikin suratul nisa'i: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fa'ishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kada ku yadda ko da wasa ku auri matar da babanka ya aura. Kai malaman tafsiri suka ce ko ya aure ta bai sadu da ita ba, haramun ne ka aure ta. Ya aure ta bai ma sadu da ita ba, ya aure ta sai ya rabu da ita. An daura aure, ana daura aure ta bata mai rai a wajen, ya ce kuma jama'a ku shaida kuma na sake ta, ya sake ta, to kai ɗansa haramun ne ka aure ta. Da haka idan har baka sani ba, ba da sani ba kuka yi aure, zaman da kuka yi a baya auren shubuha ne, auren ku yayi, zaman auren ku ya inganta. Idan da ƴaƴa, ƴaƴan ku ne, Allah madaukin sarki kuma ya halattar da su gare ku, yaron zai amfani da sunanka, zai gaje ka, zaka gaje shi, ɗa ne ɗan ku na halal, ba wani ɗan shege ba komai ba. Amma daga lokacin za ta sa hijabi, ba kai ba ganin ko da hannunta. Idan za ku tafi kace to mi sallama, kana kuka tana kuka, in kuka haɗa hannu babu laifi ku haɗa hannu, kai afuwan ta zama muharramiyarka, za ku haɗa hannu, za ka ko ina a jikinta, saboda yanzu muharramar ka ce, haramun ne ka aure ta, haramun ne ɗanka ya aure ta. An gane wasan nan kuwa? Ta zama muharramiyarka yadda ka san mamarka, kanwarka, yarka, gwaggwanka, innarka, ita ma wannan matar ka ne, muharramiyarka ce, haramun ne gare ka. Da ka uwarka ce, da ka auren ku daga lokacin ya riga ya lalace. Mun gane?
Da riga lalace, ba kai ba ita, zama mamarka kawai. Yadda mamarka ta cire kaya a gabanka, inda ya halatta kalla su hannunta, su ƙaurinta, su ko inanta, inda ka san ba wani sha'awa, abu na sha'awa da zaka sha'awa jikin mamarka, ita ma wannan, ita ma haka ne. Ko da daɗin ma ka sani, to yanzu sanin ba irin na da bane, ya canza, ya ta zama mamarka. Allah ya sa muna ganewa. Kagan kuna da ɗa, ya zama ƙaninka, ɗanka kuma ko. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin.